Ka danna alamar subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa domin mun ɗora sabon fim.
Allah ne ya san hikiman da ke cikin kiran afdalul jihadi hajjul mabrur, amma mun san dai akalla a aikin hajji ba za a zauna haka nan. Soja kila in ya zauna baya exercise, baya motsa jini, kila in jihadin ya tashi ya zama yayi rauni. Amma in har zai tashi ya bar Madina ya taka wani lokaci a ƙasa, wani lokaci a kan abin hawa, ai kwanaki a je hajji, ka san dai irin kai da kawo wanda ke cikin aikin hajji, to ka san babu shakka akwai motsa jini na idan an yi kira to za a iya amsawa kuma za a sami abin da ake nema. To da kuma wasu ma'anonan wanda za su iya fakko mana. To haka za a gani kaman hadisin da muka kawo na wanda ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda yanayin da ake ciki ko yace menene mafificin jihadi? Yace ka gaya wa sarki gaskiya. Wato anan kama a ce advisor wanda aka ɗauka mai ba da shawara, ko ma wanda ba a ɗauka mai ba da shawaran ba. Mun sani shugabanni wani lokaci giyan mulki na ɗaukan su, sai ya zama abin da suke ji kawai shine abin da suke son ji, abin da suke son ji kadai shine abin da suke son ji. To a sami wanda zai faɗa masu gaskiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mafificin jihadi, domin faɗa masu gaskiya kila zai ba da dama a ceci al'umma da dama a dalilin wannan gaskiyan da za a sami wanda zai faɗa masu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shine afdal jihad. Amma kuma faɗa masu gaskiya ba yana nufin kausasa musu murya ba. Abubuwa biyu ne daban-daban. Ba wai dole gaskiya ba za ta iya faɗuwa ba sai an sa ta cikin ƙalab na kakkausan murya. Allah subhanahu ta'ala bai umarni da kausasa murya ga shugabanni ba. Dukan mu mun san kissan dai sarkin da aka zo masa ko za a yi masa nasiha, ya ce malami ya masa nasiha, ya ce a ranka ya daɗe, amma fa ni kalma na da zafi. Ya ce a to ka bari. Ce ya za ka ce in bari? Ya ce to ai na san dai duk lalacewa na ban kai Fir'auna ba, kai kuma duk nagartanka da zamanka na Allah baka kai Annabi Musa ba. Amma na ji Allah ya ce ma Annabi Musa da Haruna wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, fa qula lahu ko qawlan layyinan. Saboda haka dan haka tunda har Fir'auna za a ce a gaya mashi magana mai sassauci, a gaya mashi magana cikin hikima, a gaya mashi magana babu kausasa murya, to ba dalilin da zaka zo ka ce wai kai ba za ka iya mun wasiya nasiha ba sai ka kausasa mun murya. Don haka babu shakka shugabanni suna bukatan a gaya musu gaskiya, amma kuma masu faɗin gaskiya suna bukatan su koyi ladabin faɗan gaskiya ɗin idan abin da suke bukata shine a yi aiki da gaskiya. Domin idan akwai abu guda biyu, ka zo ka faɗa wa mutum gaskiya don ya aiki da gaskiya, ko ka zo ka faɗa wa mutum gaskiya don a ce kai jarumi ne, ka kalli fuskan shi ma ka faɗa masa. Abubuwa biyu ne daban-daban. Idan kana so a yi aiki da gaskiya ne, to ka faɗa masa ƙaular layyinan, ka faɗa masa cikin hikima. Kila sai Allah ya shiryar da zuciyansa, ya kwantar da zuciyansa, ya sa ya ɗauki wannan gaskiya. Amma da wahala a faɗa wa mutum wanda yake jin giyan mulki, a faɗa mashi gaskiya da kakkausar murya, kuma sannan ya ɗauki wannan gaskiya. Abin da zai faru shine a hashiyansa ‘yan banin ‘yan fada za su ce ai duk yanda gaskiyan take gaskiya za su canza su ce ƙarya ne, ɓata ka yake sanyi. Ko shikenan sai ya zama an toshe wannan gaskiyan, an rasa daman amfanar al'umma. To idan amfanar al'umma ake nema, to a sami hanya da ta dace wajen isar da sako. Idan kuma ana son a zama heroes ne a wajen talakawa, to shikenan za a iya a faɗi duk yanda ake so, amma ba dole bukatan da ake so kuma a samu ba. Amma dai dole a ji tsoron Allah, dole ya zama an faɗa wa shugabanni gaskiya. Faɗa wa shugabanni abin da suke son ji munafunci ne, kuma a mafhumul mukhalafa na cewa mafi girman jihadi shine wannan. To kaga mafi girman tabewa a babin faɗin gaskiya shine mutumin da zai zama yana munafuntan masu mulki, yana faɗa masu abin da suke son ji, ko da ya saba da abin da yake shine gaskiya, shine zai amfani al'umma. Darajatin minhu wa magfiratan wa rahma wa kana Allahu ghafurar rahima. Lalle Allah subhanahu wataala mai yawan gafara ne, Allah subhanahu wataala mai yawan jin kai ne. Na
إن الذين توفيهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأويهم جهنم وساءت مصيرا.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗanda mala'iku ke karɓar ransu ko suka karɓi ransu suna masu cutan kansu, suna tambayansu, ina kuke ne ba ku fito kun zo kun ƙarfafi al'umman musulmi ba? Sai ce, ai wallahi muna can ne ababen raunanawa, watan an raunatar da mu a ƙasa. Qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Sai ce, ah, shin ƙasar Allah subhanahu wa ta'ala ba tana da faɗi ba ku yi hijira a ciki? Fa ulaika ma'wahum jahannam, to waɗannan makoman su tun jahannama ne, wa sa'at masira, wannan makoma ya munana. Innal ladhina tawaffahum malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum? Qalu kunna mustad'afina fil ard. Qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha? Fa ulaika ma'wahum jahannam wa sa'at masira. Wannan ayan hukunce-hukunce muhimmai ƙwarai a rayuwa. Akwai garin Makka wanda mafi yawa kafirai ne, ko gaba ɗayan garin kafirai ne, kuma suna yaƙan mutanen Madina. Saboda haka Allah subhanahu wataala yayi wa musulman da ke garin Makka gaba ɗaya, amma bayan hijiran manzon Allah, bayan Fathu Makka ta, afwan, garin Makka ma ta koma Darul Islam. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana bil harfil wahid: la hijrata ba'da al fath wa innama ko walakin jihadun wa niyyatun. Babu sauran hijira kuma bayan fatu Makkata yanzu, tunda an yi fatu shikenan, kowa ya zauna inda yake. Saboda kaga wancan hijiran an riga an dakatar da shi. Kuma wasu malamai suka ce a'a, ai za a iya kiyasin wata hijira kuma idan ya zama yanzu har yanzu akwai gari wanda yake ba na musulmi ba kuma suna cutar da musulman da ke ciki, to wannan ayan za ta ƙara sauka a kansu, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Har aka sami wasu malamai suka kasa gidaje, ƙasashe kashi shida, garuruwa. Suka ce garuruwa kashi shida ne. Akwai garin da garin kafirci ne, kuma in aka ga musulmi a ciki ba za a bar shi ya ibada ba, ba za a bar shi ya sallah ba, in ma ya matsa zai yi za a iya kama shi a karkashe, a shahadantar. To irin wannan garin da musulmi yake mustad'af, ba za a bar shi ya ibadansa ba, in ya nemi ya yi ma za a cutar da shi. To wajibi ne ga musulmi ya hijira, dole sai dai ya ridda ko kuma ya bar garin ko a kashe shi. To irin wannan garin har yanzu akwai irin wannan ƙasashen, duk da yadda ake da'awan cewa a yancin addini, ake da'awoyi kala-kala, amma har yanzu akwai waɗanda suke mumarasan irin wannan ta'addancin da zaluncin a wasu garuruwa ko wasu manatik a sassan duniya, kuma an kawar da kai saboda ba a so, watan an kawar da kan duniya daga kallon su da abin da suke aikatawa na ta'addanci akan musulmi. To irin wannan garuruwan wajibin musulmi ne ya hijira daga wannan garuruwan. Akwai ƙasashe wanda suke ba na musulunci ba ne, ba su taimako akan aikata addinin musulunci, za su iya cutar da musulmi ma, amma ba su hana shi ya yi ibadansa ba, sun bar shi ya yi ibadansa, ba su hana shi, amma kila za su iya cutar da shi ta wasu hanyoyi. Kila a ce ya yi masallaci A zo a yi gidan giya a jikin masallacin, dole ya bari a yi misali, ko a'a, wasu abubuwa dai wanda za su cutar da shi a addininsa. To irin waɗannan, wasu malamai sun tafi akan cewa makruhi ne zama a irin waɗannan wuraren. Kamar al-Imamu Malik ya tafi akan karhancin zama a irin wannan wuraren su ma. Akwai wuraren da ba na musulmi ba ne, amma ba a hana kowa ya yi abin da ya yarda da shi ba. Za ka yi addinin ka yadda kake so, ba wanda zai takura ka, kana cikakken yanci kamar wanda yake ba musulmin ba. Kowa yana cikakken yancin ya yi abin da ya so. To wannan kam ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma zuwa ga irin nan ya fara umarni sahabbai su hijira. Saboda hijiran farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sahabbai umarni da yin shi zuwa Habasha, ai ba wani dalili ba ne sai cewa a wajen akwai wani sarki wanda ba a cutar da kowa a wajensa. Saboda haka ga ashe kuma in ka lura ma hijira zuwa Madina da farko, ai Madina ba garin musulunci ba ne. Lokacin da aka yi hijiran farko kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai gari ne wanda yake akwai musulmai, akwai wanda ba musulmi ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai hijira saboda a garin ba a takura musulmi. Saboda haka ashe asalin zamantakewa, idan ya zama musulmi ba za a takura shi addininsa ba, to babu laifi a bar shi yayi hijira ya zauna a wannan wajen. Bal manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya yi umarni da hijira zuwa irin wannan wuraren. Da haka hijira dalilin da yasa ake yi, ko daga Makka ɗin ma, in ba dan an fitar da musulmai ba, ai da ba su yi hijira ba. Ko ga nan a Ali Imran, fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa uzu fi sabili wa qatalu wa qutilu, ko illahi ko albiqa'i ilayya ila qalbi walaula anna qaumaki. Takura mutum aka hana shi addininsa, amma ba kawai dan ƙasa ba a mura'atin haƙoƙin Allah, ana abubuwa na alfasha yayi yawa har yana tsoron a fitine shi cikin addininsa. Wasu malamai kamar al-Imam Malik da wasu sun tafi akan karhancin zama a irin wannan wuraren, suna ganin wajibi ne na mutum ya fita da wannan saboda ya tsira da addininsa, ya kiyaye addininsa. Akwai garin da ne malamai da yawa sun yi shi a baya kuma sun kasa duniya gaba ɗaya.
يهتدون سبيلا.
Faulaika.
وأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك.